Wani mutum ya janyo cece-kuce bayan ya je kabarin Inyas yana neman taimakonsa.
Ta yi asfal safilina. Fetur ɗin nan, shehu, kuma shehu an hana zumunci. An hana zumunci, shehu. Ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa. Shehu, fetur ya kai ya fi kusan 2,000, shehu, a Najeriya nan. To shehu, mun kawo ma kuka. Dan matsayinka a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan matsayinka a wurin Shehu Tijjani. Dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu, mu ko ne gatan mu. Wajen ku za mu kawo kuka saboda shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu, muna sa a yi mana canji kawai, shehu. Ga matasa ne, shehu, masu zuciya, masu kishi. To shehu, a kawo mana mutanen Allah. Mu sa mutanen Allah. Rayuwa ce sauƙi bayan Allah su su fuskanci.
To kaga wannan shine haƙiƙanin bautar wani Allah.
Wani mutumi ɗan Najeriya ya ɓallo ruwa teku guda inda ya je gaban kabarin babban malamin Tijjaniya wato Sheikh Ibrahim Inyas, yana kuma neman taimakon shehin akan matsalolin da suka shafi Najeriya, musamman akan maganan man fetur. Shi dai wannan mutumi wanda ya ɓallo ruwa da dukkan alamu ɗan Tijjaniya ne, inda ya tattaki ya tashi ya bar Najeriya shi da jama'arsa suka je har ƙasar Senegal, wato inda Sheikh Ibrahim Inyas ya rayu, inda kuma aka binne shi. Sai shi wannan mutumi ya tsaya a gaban kabarin Sheikh Ibrahim Inyas wanda aka kange shi da wasu ƙarafuna. Ya dage kai da fata yana ta roƙon Inyas akan matsalolin da suka shafi Najeriya. Tabbas a Najeriya an daɗe baya abin da ya mutsa hazo a ɓangaren addini kamar wannan magana ba, wanda dama dai tun asali akwai dabi ko kuma a ce sa'insa tsakanin 'yan Tijjaniya da 'yan Izala ko kuma a ce Salafiya. To yanzu dai wannan magana ta wannan mutumin da ya je kabarin Inyas yana neman taimakonsa ta farfaɗo da wannan gagarumar sa'insa da ke tsakanin Tijjaniya da Izala, wanda yanzu haka malaman Izala sun buɗe wuta ta sama da ta ƙasa akan wannan al'amari. Abin da yawancin mutane ke faɗa shine, shi dai Sheikh Ibrahim Inyas bawan Allah ne wanda tuntuni Allah ya yi masa rasuwa tun a wasu shekarun baya da suka wuce, kuma tuni aka binne shi a makwancinsa wanda yake a Kaulaha. To hakan yasa wasu ke tunanin cewa ai ko da ma a ce Sheikh Inyas ɗin yana raye, ai ba shine shugaban ƙasar Najeriya ba, da za a je ana tambayarsa ya magance matsalar man fetur a Najeriya. Amma inda a ce yana raye, babu laifi a matsayinsa na malami ya yi addu'a, ya roƙi Allah akan Allah ya kawo wa 'yan Najeriya sauƙi akan matsalar man fetur da sauransu. Daga nan kuma amsa addu'ar ko ƙin amsa ta gaba ɗaya yana hannun Allah. Hakika akwai rikici sosai a cikin addini, wanda ya kamata malamai su ƙara dagewa wajen tsaftace addinin. Kuma wannan ba wai muna magana ne akan wata ƙungiyar addini ko kuma ɗariƙar addini ba, a'a. Gaba ɗaya malamai in dai malamai ne na kowane ɓangare magada annabawa ne. Don haka aikinsu ne su tashi tsaye su tsaya tsayin daka wajen tsaftace addinin Allah. Sannan a daidai wannan gabar ina tunawa malamai cewa kar su manta, Allah ya umarce su da idan za su yi kira to su yi wannan kiran cikin hikima da kuma wa'azi kyakkyawa, domin fusata da baƙaƙen maganganu da mummunan martani ba sa gyara komai sai dai ma su ƙara ɓatawa.
Ƙarara da hotonsa da hoton waɗanda suka raka shi, ga hoton gunkin, yana kiran sunan malamin da yake kwance a kabarin yana cewa a yaye musu wannan kunci da ake ciki. Wannan shine al-istighatha, neman taimakon wani Allah. Kuma an san garin, an san mai kabarin, mutumin da ya ga hotonsa da shi da waɗanda suka zo, duk kowa kuma yana gani. Amma abu mamaki, malaman da suke bin wannan shi wannan shehin ko waliyin da aka ce shi mamacin, to kuma suna gani kuma ba za su yi inkari ba. Sai an yi magana a ce ai ba a son bayan Allah, Allah ya ba su matsayi, ana musu baƙin ciki. To kaga wannan shine haƙiƙanin bautar wani Allah. Qul ara'aytum ma tad'una min dunillah aruni madha khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat. Wanda kuke kira ba Allah ba, ku nuna mu me suka halitta a bayan ƙasa, ko sun ainihin wato yi tarayya da Allah ne wajen halittar samai da ƙasa. Wanda ka je gurin ɗan adam kana kiransa, to me bambancin su da waɗannan wanda suka yi mutum mutumin wani Shi ma mamaci ba kamar mutum mutumin ba ne ba, tarin kabari ne kawai ai ana roƙonsa. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. In kun kira su ma ba sa jin kiran ku, in sun ji ma ba za su amsa muku ba, kuma za su muku amfanin komai ba. Kuma ranar tashi alkiyama sai sun kafirce da ku da su, sai an yi tsinanneniya, za su butulce wa abin da kuka yi musu, su ce ba mu yadda ba da abin da kuka zo kai mana. Ba mu wulaƙanci da ya wuce ka zo ka bauta wani a kiyama a gaban Allah ya kai ƙaran kai ce Allah ba ruwana da wani, ka yi aikin banza. To shi yasa rayuwa akan tauhidi shine rayuwa mai daɗi.
Malam, ina iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Wallahi ana faɗa ne ai ba a san ma'anar ba.
Cikin sallah ana iyyaka.
Kullum mutum sai ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai shine fa ma'anar iyyaka.
Iyyaka na'budu.
Kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako. Kullum fa musulmi sai ya faɗi wannan a sallolinsa guda biyar. To me fassarar wannan? To me ma'anar wannan? Kaga ai an warware abin da aka faɗa. Kai da ka gaya wa Allah da asubahi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bautawa, kai kadai muke neman taimako, to ka je gindin kabari.
Ka kawo rita.
Abinda Allah ne kadai sai magance abin, ka je kana cewa wani ya yi maka. Wannan fa mutumin fa an san iyayensa, an san inda ya rayu, akwai abokanansa da suka yarinta, akwai sa'anninsa fa, an san duk inda ya je ya karatu da duk abin da ya ba wanda bai sani ba, an san ƙasarsu, an san garinsu, an san komai nasa. Kurin ka zo ka mai da shi Allah.
Abin da yawancin mutane suke ƙorafi akan wannan magana shine har yanzu ba su ga yawancin 'yan Tijjaniya sun fito sun yi Allah wadai da wannan al'amari ba. Sai dai wasu malaman su ne suke ta ƙorafi da kuma Allah wadai. Wanda yawanci masu ƙorafin su ne malaman Izala ko a ce Salafiya, kamar dai yadda kuka ji daga bakin wannan malamin wanda shi ma ya fito ne daga ɓangaren Izala, wato Sheikh Abdullah Gadon Ƙaya. Ga kuma ƙarashin bayanin malamin.
Mutane su ta liƙa hoton wasu mutane a gidajensu, a shagunansu, a wurin sana'arsu. Kai ta liƙa hoton wani kamar kana liƙa hoton ɗan siyasa. To an gaya musu cewa wannan ɗin yana ba da wata albarka ne, duk wanda ya liƙa hotonsa to zai samu wata albarka, zai samu kaza, zai samu kaza. A mota haka, a waya haka, a wuya ma mutum ya rataya yana yawo da hoton wani mutum, wai zai bashi wani abu. To me zai baka? Inda zai iya bayarwa, ya aka yi ya bari ya mutu? Wannan mutuwa da ba a son ta malam, ya aka yi ya bari aka sure shi aka tafi da shi ya mutu? Inda zai iya wani abu, ya aka bari ya bari aka yi mai tsirara aka yi masa wanka? Ya aka yi ya bari aka tona ƙasa aka binne shi? In har ya isa zai iya maka wani abu. Wannan kadai bai ishe ka wa'azi ba, bai ishe ka aya ba, bai ishe ka ka fahimta ba.
To har yanzu dai wannan maganar tana nan tana ƙara ci gaba da yamutsa hazo, inda malamai da dama suke ta magana, wasu ma a fusace suke fitowa su yi magana. Ta wani gefe kuma wasu na ganin cewa wannan ai kwata-kwata babu wani laifi da ya aikata. Kawai dan ya je gaban kabarin Sheikh Ibrahim Inyas ya yi wannan magana shine ya aikata wani laifi, kamar da yadda wasu suka bayyana fahimtarsu ko kuma ra'ayinsu. Wasu kuma ba malamai ba ne, kawai jama'ar gari ne, su ma sun fito sun aika zazzafan saƙo.